Babu malami a cikinsu ko guda ɗaya. Yawwa, shi yasa za ka ga masu sukan hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka gansu min ajhalin nasi bi hadal amr. Yawwa, wannan lamarin ba su san shi ba, ba su karanta komai a kansa ba. Shi yasa ita kuma ƙaryatawa sauƙi ne da ita. Mutum ya buɗe bakin su kai raba da su duk ƙarya ne. Wannan ba wanda ba zai iya ba. Amma ba da in ana zancen bincike da bayani na dalili, to sai kana da ilimin abu za ka iya magana a kansa. Yanzu duk masu maganganu akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙaryatawa da cewa ba a aiki da shi sai iya Ƙur'ani kaza da kaza, babu malami a cikinsu ko guda ɗaya. Babu, ko kun taɓa gani? Yawwa. In an ce malami, me ake nufi da malami? Malami da ya san maganar Allah, ya iya larabci, ya yi karatu, ya karanta maganganun malaman tafsiri, ya fahimci me suka ce, ya karanta maganganun. Don in za ka ƙaryata abu ya kamata a ce ka san shi kafin ka ƙaryata, ko ba haka ba ne? Yawa, karatun ne zai sa ka gano cewa akwai kuskure gu kaza ba daidai ba ne. Amma kana zaune haka kamar itace min ajhali khalqillahi, kuma kawai ka ce abu ƙarya ne, wannan ba abin da yafi kowanne wa irin wannan magana sauƙi, ko? Yawwa, shi yasa ba za ta samu wani nauyi ba irin wannan maganar a wurin su masu irin wannan zance. Don haka duk malaman duniya, kun ga wannan fikirar da ake zancen 'yan ƙur'aniyun da sauransu da sauransu, babu, ba a taɓa yin ta ba fa. Babu ita. Ko firƙoƙi da kuke ji da ba mun tattauna ba a darussan sunna, yawwa, firƙoƙi da aka samu su khawarijawa ne, su shi'a, mu'tazila da sauransu, ba haka jumlatan wa tafsilan suka ce ba ruwansu da hadisai ba. Babu, ba a taɓa yi ba. Haka kawai mutum ya zai ce shi kwata-kwata hadisin manzan Allah sallallahu ba shi ba shi, ba a taɓa yi ba. Sai da wannan lokacin da su ƙasar Ingila suka sauka a Indo-Pak, a Indiya, tsohuwar Indiya da Pakistan, kafin su rabu, a lokacin ne da suka je musu mulkin mallaka, suka je musu da abubuwa guda biyu, saboda sun ga yadda musulmi suke da tsananin riko da addinin musulunci. Kusan Indiya tsohuwan civilization ne da tsohon shugabanci na musulunci da ɗaɗɗe a wurin, a Indiya. Amma da baturen nan ya zo, just abin nan shekarun nan na daga 17 wani abu, 18 wani abu, da farkon ma 19, suka zo musu da abubuwa biyu: da aƙidar ƙadiyaniya. Kun san ƙadiyaniya wadda ake cewa 'yan Ahmadiyya? Yawwa, kuna jin Ahmadiyya ai ko? Yawwa, mabiya wannan Mirza Ghulam Ahmad ko? Yawwa, suke da'awar cewa shi ma annabi ne bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Ingila ta yi supporting wannan tunanin saboda alal aƙalla zai raba musulmi daga musuluncin asali. Haka aka ƙarfafi wannan tunanin sosai. Tunani na biyu shine suka zo da wannan magana ƙur'aniyun ɗin, cewa kawai ba su san komai ba sai aiki da iya ƙur'ani, ba ruwansu da hadisai. To sai Ingila ta yi supporting wannan abun shi ma a can, shine aka fara samun waɗanda ake kira ƙur'aniyun. Har kuka gama har abin ya zo yanzu ya shiga, kuma sai biyo mana mu a da ya zo mana nan sai ya zo ta alarammomi. Kuma dama alarammomi suna da wani hajisi saboda damuwarsu na haddar Alƙur'ani, a tafi gabas a haddato Alƙur'ani a dawo, ko ya je ya samo Ƙur'ani. Kuma a cikin karatun Ƙur'ani nan ba sa komai banda karatun Alƙur'ani, da ‘yar wata tsohuwar ajiyayyar gaba tsakaninsu da zaure, da karatun zaure, ko? Ai kun san wannan, kaga ba sa zuwa su ɗau Ahalari ko Ishmawi ko abin nan, ba ruwansu da wannan, shi kawai zai ce shi Ƙur'ani kawai ya sani. To haddar Alƙur'ani da mai da hankali a kansa tana da nata amfanin kuma da taimakon da mutum yake. To amma Shi ƙur'ani haddace shi shi kaɗai ba tare da sanin ma'anarsa ba, kuma ka gina kanka a matsayin malami, dole ya haifar da waɗannan abubuwa. Shi yasa kuka ga a cikin tsangayu sai aka koma sai yin guru da laya da rubuta rubutu a ba mutane su sha, a ɗan samu abin da za a rayu, saboda ba sana'a ba ce. Kun fahimci wannan abun? To da wani abun ya yi nisa a cikin mutane, sai zama a karatu dai yadda za a san bautar Allah, to an yi nisa da shi. Kuma shi wannan babu larabci isasshe da za a iya gaya maka ma'anar Alkur'ani. Haka duk wanda suka shiga wannan harkar ba wai malamai ba ne aslan. Amma yanzu suna da samun, tun da an ga abin da suke yaƙa shine asalin Islam da aka gina shi akan hadisai, to sun samu goyon baya su ma. Hatta yanzu namu na nan Najeriya ɗin an samu ƙarfafa da suke samu. Kuna ganin rubutun da Amnesty International suka yi ko? Da aka ce za a zauna da masu wannan tunani a titsiye su su kawo. Ai ba zancen hujja dama, wanda bai san hujja ba. Yawwa, babu zancen hujja. Ai wanda bai karatu ba, ba wata hujja da zai iya kawo ma. Amma abin da suke so dama shine su zauna a ɓoye a wannan ɗan ɗakin da za su yi ta wannan maganganun, su faɗi abin da suka ga dama. Kuma tunda Allah ya kawo mu zamanin kowa ya saurara, ya ji, ya kalli abin da yake so, za ka ga ba za ka iya sa hajizi tsakanin su da mutane ba. Amma ba don haka ba, ba abin sauraro ba ne asali. Yawa, ba ilimi za ka samu ba, domin cewa kawai wannan hadisin mu ba mu yarda da shi ba, ko? Ya kowa ma zai yi faɗin wannan. Kai ma sai wani ya kalle ka ce ni ma ban yarda da kai ba, ko ba haka ba ne? To kuga wannan kuma ba hujja ba ce. Ita hujja a ilimi ake samunta. To su kuma ba su ɗauki hanyar ilimi ba aslan. Yau ba su ɗauki hanyar ilimi ba. Shi yasa hatta tattaunawar wani aiki ne na wahala. Yawwa, idan ba a gina base ɗin da za a tafi a kai ba, to duk wahala za a sha. Allah dai ta Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Amma gaskiya babu abin da zai sa mutum ya zama ya shiga irin wannan bata sai rashin ilimi. Yawwa, shi yasa a tashi a yi karatu, kuma a nisanci jahilci, a nisanci kuma magana ba tare da ilimi ba. Me yasa kuka ga kamar da nake faɗakarwa ɗin nan, za ga masu irin wannan iya ba su san komai sai haddar Alƙur'ani, ba su suke irin wa'azozin turmi a kasuwanni ba, ana ba su sadaka su samu dai ɗan abin da za su yi na cefane in an zo kasuwa su je gida. Kuma sai suka buɗe zaurika da 'yan siyasa da sarakuna, ana zuwa ana musu da sunan za a yi musu addu'a, sai suka buɗe kuma shagunan cewa za a yi musu aiki, sai aka koma sihiri da tsafe-tsafe da abubuwa da ya gasa nan duk kuna gani. Ƙur'ani bai taɓa zama hanyar da za a yi dabo da shi da za a cuci al'umma ba. Yawwa, a ɓoye aikin azzalumai, a ba su kariya, a baiwa ɓarawo kariya, ko ɓarawo ya je sata sai a bashi kau dabara, shi ma a bashi abin da zai sa ya je tsallake ya shiga gidan mutane ba tare da an gan shi ba. Kuma a ce ƙur'ani aka rubuta masa, ƙur'anin Allah a rubuta wa mutum ya je ya cuta ya kisa, wannan wani abu ne da duk daga baya zo. Inda in Allah ta'ala ya taimaka al'umma suka tashi tsaye aka shiga harkar alarmomin nan, aka taimaka musu, aka ja hankalinsu da ilmantarwa ba da kyama ba, sai a sa ran insha Allah abubuwan su iya canzawa. Yawwa, a ja su a jiki, a ɗora su a kan sana'a da neman ilimi, to insha Allah sai ga waɗannan abubuwan an zo an neme su an rasa. Musamman kuma harkar abin da ya shafi barace-barace ɗin nan, da za a haɗa kai a yaƙi wannan abun a daina shi, kowa ya bar ɗansa a hannunsa, ya koya masa addini, ya tura shi makaranta, ya ɗauki nauyin cinsa da shansa. Ko da za a yi wannan fada duk mun fita daga wannan matsalolin. To amma mutane suna gudun responsibility, sai mutum ya haifi ɗa a ƙauye kawai sai turo shi binni, ya je can gidan malam wane, malam wane nan ba a bashi abin da zai ci ba, na yaron nan zai ciyar da shi, ba a bashi komai ba.
Ba buhun kaza, ba buhun kaza, haka kawai yaro zai zo ko taburma babu. Haka shi yasa zai kwana a bakin kwata, zai kwana a ina ne, kuma yana da iyaye da suka tsuguna suka haife shi. Wannan kaskanta ɗan adam ɗin ya ja mana wannan musifar a Najeriya. Allah ta'ala ya taimaka. Ku yi haƙuri, ana faɗin wannan duk wasu ba sa jin daɗi, amma kuma wannan shine zancen da dole sai an yi haƙuri, an karɓe shi, an ɗauki matakin gyara a kansa, za a samu al'umma ta canza wannan irin tunani. Amma a ce an samu ɗan adam a tarihi shi ya ce ƙur'ani kaɗai ya ishe shi, ba a taɓa samun wannan abun ba. A malamai dai wanda suka yi karatun addinin musulunci babu. Duk malami ya san dole alƙur'ani za a haɗa shi da bayanin wanda aka saukarwa alƙur'ani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma maganganunsa duk suna nan. Yawwa, tun daga abin da ya shafi tsarki da alwala da kuma manyan abubuwa na tauhidi da ya kira zuwa gare su, a duk suna nan a rubuce. Haka ba dama musulunci ya yiwu babu hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ji? Allah dai kyauta. Wani lokaci sai ga mutane suna wannan zancen, ce ai gashi nan zancen nan nasu sai yaɗuwa yake yi, wahar mutane wai hatta da hankali suke wannan abin yana yaɗuwa. A tsakanin suwa yake yaɗuwa? Dama cycle din iri ɗaya ne, nan yake tsayawa. Mutanen da dama suke da irin girmama wannan tunanin da kuma waɗanda suke so a ba su dama su yi abin da suka ga dama a addini, su suke supporting irin wannan abu. Dama su suke yakar asalin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ba za ka fahimci alqur'ani ba sai ka hada da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maganar manzon Allah ma ba ka fahimce ta yadda ya kamata ba sai ka hada da fahimtar waɗanda suka zauna da shi, su ne sahabbai, da kuma waɗanda suka karatu a wurin sahabbai, su ne tabi'ai. Haka musuluncin nan ba fa yanzu aka fara shi ba. Shekara 1400 da wani abu duk al'ummar musulmi musuluncin nan suke. Amma a ce sai yanzu wani kawai zai gano ya ce shi yanzu ba zai aiki da kaza ba sai kaza, kuma ba a san shi da ilimin addinin musulunci ba. Kai al'ummar da ta karɓi wannan ma wato babu abin takaici irinta. Allah ne ya kyauta. To malam shine yake cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya sanya shi cikin mutanen kirki. Yawwa, dama ka ce annabi har ma a siffanta shi da cewa ya ɗauki halin kirki, dama ba za a ce ka ɓata bakinka ba, amma dama annabawa gaba ɗayansu masu siffofi ne na kamala. To Allah ta'ala ya sanya siffa ta kamala a annabi Isa. Arsalallahu ruhahu Jibrila alaihi salam, Allah ya aiko ruhinsa. Ana kiran mala'ika Jibril ruhullah, an gane, saboda shi ne ke aika saƙo daga Allah zuwa manzanni daga mutane. Wannan kuma shine ruhi, shine spirit ɗin da yake sa wa mutane wato ilimin sanin Allah ta'ala da wahayin da za a zo a shiryar da mutane. Shi yasa Allah ta'ala ya kira shi ruhi. An fahimci abin? Shi mala'ika Jibril shine mene? Ruhi. Ba wai ruhin Allah a matsayin zatin Allah ba, ana zancen shi ma halitta ne daga cikin halittun Allah. Allah ya zaɓe shi yake aiko shi da saƙon da zai rayar da al'umma. Wannan rayar da al'ummar ta hanyar shiriya shi ake nufi da wannan ruhi ɗin. Ana fahimta insha Allah. Yawwa. To Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril wanda shine ruhi, fa nafakha fi farji Maryama alaiha salam. Shi mala'ika Jibril shi ya busa iska a cikin farjin Maryam. Da Allah ta'ala zai iya duk wannan abu ko ba wannan hanyar, amma Allah ya zaɓi wannan ne don ya tabbatar cewa ga mace ta haihu, ta yi ciki ma tukuna, da mai ta yi cikin ba tare da saduwar namiji da ita ba. Amma Allah ta'ala cikin ikonsa ya umarci mala'ikansa ya busa iska a farjinta. An fahimci wannan abu? Shi kenan wannan ya haifar da ta samu ciki, kuma aka samu ɗa, kuma ɗan ya zama annabi. Kuma tun yana yaro ƙarami ya yi magana cewa shi inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani mene nabiyya. Tun yana ƙarami Allah ta'ala ya bashi dama yayi wannan magana. To duk dai wannan yana daga cikin mu'ujizozi da Allah ta'ala ya ce fahamalat Bi idhnillahi Isa alaihi salam. Maryam ta ɗauki cikin Isa alaihi salam. Falamma bayyana haƙiƙata Isa alaihi salam, bayan Allah ta'ala ya bayyana mana haƙiƙanin Annabi Isa da yadda aka ɗauki cikinsa, amara ahlal kitabi bil imani bihi wa bi rusulihi. To sai Allah ta'ala ya umarci Ahlul kitabi cewa sai imani da Allah da kuma manzanninsa, shine faɗinsa da ya ce fa'aminu billahi wa rusulihi. Wa nahahum an yaj'alu Allah thalitha thalatha, kuma ya hana su su sanya Allah ɗayan abubuwan bauta guda uku. Ahaduhum Isa, na ɗaya ko ɗaya daga cikinsu shine Isa, wathani Maryam, na biyun shine Maryam, a ce kuma Allah shine na uku. To Allah ta'ala ya hana Ahlul kitabi su faɗi wannan, mana ya hana su faɗin Trinity. Haka wannan Trinity aƙida ce da ta saɓa wa aƙidar tauhidi. Duk wanda yake kanta to ya rabu da imani da Allah. Allah bai yarda da Trinity ba. Trinity ba daidai ba ce. Trinity kafirci ne, shirka ce da Allah, barin imani da Allah ne. Domin abun bauta guda ɗaya ne, Allah shi kaɗai shine Allah. Annabi Isa ba Allah ba ne, Maryamu ba Allah ba ce. An gane wannan? Yau ba ka zama musulmi sai ka yarda da wannan. Kun gane wannan zancen? Yauwa, duk wanda bai yarda da haka ba, yana ganin za a ce Annabi Isa a ce masa Allah, ko a ce ai opinion ne, shi ma ai ra'ayi ne, Maryam ma ai opinion ne, ka ce mata ita ma abin bauta ce. Wanda ya yarda da wannan cewa ya halatta a faɗi haka, to ya ruguza la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah tasa. An fahimci wannan? Dole ne musulmi ya kafirce wannan abu. Ko shubuha kar ka samu a zuciyarka, in dai kai musulmi ne, to wajibinka ka yadda cewa wannan abun ba shine abin da yake daidai ba, tilas. Kun gane wannan zancen? Yawwa, ba wata magana ce ta cewa in kana son zaman lafiya to shine sai ka yadda wai komai daidai ba ne. A'a, kowa ya yi abinsa da ‘yanci, wannan yana da bambanci da cewa kuma komai daidai ne. In kana cikin masu cewa komai daidai ne, to naka ya zama ba daidai ba. An fahimci abin? Yawwa, amma in ana magana zaman lafiya da ‘yanci, kowa a bar shi abinsa, wannan baka da ikon ka hana wani aƙidarsa. Haka tun kafin a haife ka akwai Kirista, to haka za ka mutu kuma akwai Kirista. Ko Kiristocin nan a duniya su suka fi yawa, sun fi yawa, sun fi kowa yawa. Wannan kuma baya nuna cewa addininsu shine gaskiya, baya nuna cewa addininsu shine gaskiya. Yawwa, magana ce ta jahilci. Amma mutane su haɗu su yarda cewa Allah ɗaya da wai Allah Uba da Allah Ɗa da Allah Ruhi mai tsarki, kuma a ce maka duk wannan guda ukun duk abu ɗaya ne, wannan yana cikin ƙimma ta ƙarshen jahilci da ɗan adam zai iya kaiwa. Ko ba ku yadda ba? Yawwa, don haka abu ne da ba a gina shi akan ilimi ba. Kuma za ka samu har zuwa yanzu, kamar da kullum nake faɗi, a the more ka samu wani zai maka bayanin wannan Trinity ɗin, wa ana so hankalinka ya karɓa ka fahimta, the more baka gane ba. Ko ba haka ba ne? Yawwa, the more he explains, the more you don't understand, the more you even know that he himself doesn't understand. Haka lamarin yake. Yana bayanin, yana ƙara fitar da cewa shi ma bai gane me yake cewa ba. Babu mai iya bayyana maka abu guda uku su juya su zama guda ɗaya, ba zai yiwu ba. Yawwa, Allah ɗaya ne, babu wani abun bauta in ba Allah. Za ka ɓata ne suke kai, kuma yana cikin abin tausayin da ba su za su ji tausayin wasu ba, su ya kamata a ji tausayi, a ja hankalinsu su daina wannan hanyar. Hanyar nan ba daidai ba ce. Allah zai azabtar da mutumin da ya tafi gaban ran kiyama ya mutu ya ce Annabi Isa ɗanka ne. Allah zai azabtar da mutum. Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad. An fahimci wannan?
Haka dole ne a ilmantar da mutane cewa Kiristanci ba addinin Allah ba ne. Kiristanci ba addinin Allah ba ne. Na'am, da Allah Maɗaukaki ya aiko Annabi Isa, amma Annabi Isa ba Kirista ba ne. Annabi Isa bai zo da Christianity ba. Ko a cikin Bible ba sunan Christianity, ko cikin Bible. To da haka Annabi Isa ba Kirista ba ne, irin yadda Annabi Musa ba Yahude ba ne. Yawwa, amma annabi ne na Allah, Allah ya aiko shi da annabci. Haka nan Annabi Isa annabi ne na Allah, Allah ya aiko shi da annabci kuma ya ba shi littafi. Amma wannan addinin da ya zo da shi ba sunansa Christianity. Kun gane wannan? Yau ba dan ma Musulunci ba da Ƙur'ani da ba mu san shi ba, dan ba za mu ɗauko daga Bible ba. Da haka mun yarda da Annabi Isa cewa annabi ne saboda annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarinsa. An gane wannan abu? Yawwa, kai musulmi daga nan ya kamata ka riƙa fitowa, ba kawai daga ka ɗauko daga gunsu ba, a'a, ka ɗauko daga Ƙur'ani. Allah ne ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya saukar masa da Alƙur'ani. Don haka wannan shine addinin da Allah ya yarda da shi. Duk addinin da ba wannan ba, to Allah bai yarda da shi ba, kuma Allah ba zai karɓe shi ba. An gane? Ba zafin kai ba ne ko? Wannan ita ce gaskiya, kuma ba za ka zama musulmi ba fa sai ka karɓi wannan zancen. In ba haka ba, in ka ce a shi kai an yi zafi da yawa, ya kamata a bar su, su ma daidai suke, to kai ɗin sai ka fita daga naka. Kana son ka zauna a musulunci, to dole ka yadda wancan kafirci ne. Yawa, wannan kuma baya nufin an ce kafirci ne a je a kashe mutum, a'a, wannan duk zancen su suke kala mana wannan zancen saboda neman tashin hankali. Amma yanzu irin wannan abubuwan da ake ciki yanzu, da ake ta surutai, ana kashe Kirista, ana kashe Kirista, a ina aka kashe Kirista? Ka zo garinmu nan yanzu, ka zo Birnin Kudu, ga su nan gidaje daban, coci coci daban, kuma suna zaman su daban, suna kasuwancinsu. Tun muna ƙanana duk ajinmu ɗaya da su kullum, ko ba haka ba ne? Duk primary nan duk tare muka yi da 'ya'yansu, har ƙawaye ne da mu, aje nan, aje nan, aje nan, duk tare muka taso. In addininmu na a kashe su ne, da tuntuni sun ƙare. Amma abin da ake gaya wa mutane a duniya cewa shine ana kashe su, ana kashe su, su 'yan gata. Ko ba su ne 'yan gata ba? Za ta Allah ya kyauta. Mu je dai a shiga wani zancen daban. A ina ne ya ce ahaduhum Isa wa thani Maryam? Yace fa hadhihi maqalatu nasara qabbahahumullah. Wannan ita ce maganar ko aqidar Nasara, Kiristoci kenan. Yace fa amarahum an yantahu, sai Allah ya umarce su cewa su hannu daga wannan aqida, su daina ta. Wannan shine umarnin Allah. Allah yana kira ga Kiristoci su daina Christianity. An gane? Wanda duk yake so ya mutu ya shiga aljanna, to ya daina wannan abun, ya zo ya yi Islam, ya zo ya yi musulunci. Wannan shine musulunci, shine addini na zaman lafiya, shine addini na miƙa wuya, na submission ga Allah ta'ala, shine addinin da Allah zai karɓa gobe kiyama kuma ya sa mutum a aljanna. Saboda ya aiko wani annabin bayan Annabi Isa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai yarda da shi ba, to ba musulmi ba ne. An gane? Yawwa. Kamar da kullum nake faɗi, amma in ana zancen zaman lafiya da sauransu, wannan babu damuwa, kowa ya zauna lafiya da makotaka da komai. Amma kai ka ji cewa wannan addinin ba musulunci ba kuma daidai ne, to kai ne kake da matsala. Ina fata kun gane wannan fundamentally. Yawwa. Ya ce ina ne? Fa'amarahum an yantahu, Allah ya umarce su su daina. Wa akhbara, kuma ya ba da labari, anna dhalika khairul lahum, cewa dainawar ita ce alheri gare su. A daina kiran Annabi Isa Allah, a daina kiran Maryamu Allah. Babu Allah sai Allah ɗaya, shine Allah da ya halicci Maryam, Allah da ya halicci Annabi Isa. An gane? Yawwa. Maryam da Annabi Isa alaihi salam ba ɓangare ne na Allah ba. Allah daban, Su kuma halitta ne, bayi ne na Allah. Yace li'annahu alladhi yata'ayyanu annahu sabilun najah, domin wannan dainawar da hannuwa din shi kadai shine hanyar tsira. Ba hanyar da mutum zai tsira sai ya daina Trinity. Yau ya daina faɗa, ya daina yadda, ya yadda da Allah ɗaya, babu wani Allah in ba shi ba. To shine mutum zai zama ya tsira gobe kiyama. In ya mutu ya je ga Allah, to Allah zai karɓe shi, Allah zai sanya shi a aljanna. An gane abun? A ya ce wa ma siwahu fa huwa turuqul halaki. Duk abin da ba wannan ba, to hanyoyin bata ne, hanyoyin halaka ne. Duk wata hanya da ba ta musulunci ba, to ba za a tsira ba. Me za a yi? Halaka za a yi. Da haka mutumin da yake son ya tsira, to ya shiga musulunci, zai zauna lafiya da Ubangiji, Allah ta'ala zai karɓe shi. Thumma nazzaha nafsahu an ash-shariki wal walad. Sannan Allah ta'ala sai ya tsaftace kansa, ya tsarkake kansa daga abin tarayya da kuma ɗa. Subhanahu an yakuna lahu walad. Allah ba shi da ɗa. Nassin Alƙur'ani ne. Kun gane wannan? Kuma a nassi ne muhkami, ba mutashabihi ba ne. Yawwa, duk wani nassi da zai nuna cewa akwai wani abu ba Allah ba, shi ma Allah ne, to wannan menene? In dai aka kawo shi da Qur'ani, wannan shubuha ce. Amma nassin Alƙur'ani Allah ya faɗa, subhanahu an yakuna lahu walad. Allah ya tsarkaka daga a ce yana da ɗa. Anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Ya zai yiwu, ta ina Allah zai zama yana da ɗa alhali ba shi da mata? Ana samun ɗa ne in akwai mata. Duk wanda bai yi mata ba, to ba zai taɓa yin ɗa ba. Kun gane wannan? Yawwa, wannan a yadda Allah ta'ala ya sanya bayinsa su rayu shine inda an ce wannan ɗanka ne, to matarka ce ta haife shi. An gane? Yawwa, in ko baka da mata, to baka da ɗa. Da haka mutum ya zo ya zauna yana mafarki cewa in Allah ya ƙaddara min zan samu ɗa a duniya, to ko ban yi aure ba zan samu. A'a, babu wannan zance. An fahimci wannan? Wannan sunansa rashin hankali. Eh, sunansa mene? Rashin hankali. Eh, kana son ka samu ɗa a ce wannan ɗanka ne, to maza sai a tashi sai a je a yi aure na shari'a. An fahimta? Yawwa. Ina ne? Yawwa, ya ce li'annahu yata'ayyanu annahu sabilun naja wa ma siyahu fa huwa turuqul halaki. Thumma nazzaha nafsahu an ash-shariki wal walad fa qala innama Allahu ilahun wahid. Abun bauta abun bauta ne guda ɗaya. Shi Allah ilahun wahidun, abun bauta ne guda ɗaya. Ai huwal munfaridu bil uluhiyyati, shine ya kadaita da uluhiyya, shi kadai shine ilahu. La ilaha illallah. Me yasa wannan lafazin ya zama da shi ake shiga musulunci? Saboda shi ne ke ruguza duk addinan da ba musulunci ba. Kana cewa la ilaha illallah, to duk abin da wasu mutane suke bautawa, to ka ruguza shi. Me yasa mutanen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka san wannan ma'anar, da ya zo ya ce musu qulu la ilaha illallah, sai suka yi shiru, suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Ya za a yi a ɗauka cewa duk abubuwan bautan nan da ake bautawa suna da gumaka, gunki ɗaya a nan, da wanda za a roƙa saboda kasuwanci daban, da wanda za a roƙa ruwa daban, wanda za a roƙa ɗa daban, wanda za a roƙa zaman lafiya daban. An aje ɗaya a bakin zaure, ɗaya a cikin gida, ɗaya a gefen gado. Haka fa suke zama da gumaka fa, haka suke zama. Ya juya nan ya roƙi ɗaya, in ya fito ƙofar gida ya roƙi ɗaya, in ya tafi kasuwa ya roƙi ɗaya, kuma ga ɗaya a aljihu. Haba. To idan mutum ya ce la ilaha illallah, to ya ruguza duk waɗannan abubuwa. Shi yasa su suka ƙi faɗa. An gane? Shi yasa in kana son ka musulunta, dama sai ka zo ka aje komai, sai ka ce la ilaha illallah. Sai kuma kai wane ne ya zo maka da wannan la ilaha illallah? Manzan Allah. Sai kai tabbatar masa da manzanci, sai ka ce Muhammadun Rasulullah. To shi kenan sai ka zama me? Sai ka zama musulmi. Amma duk wanda bai yarda da wannan ba, to ba zai zama musulmi ba. Shi yasa ake kiran wannan kalmar mene? Kalmar shahada. Yace ai huwa al-munfaridu bil uluhiyyati alladhi la tanbaghi al-ibadatu illa lahu, wanda bauta bata cancanta ai wa kowa ba sai shi. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, ai tanazzaha wa taqaddasa, ya tsarkaka, an yakuna lahu walad, ya zama cewa yana da ɗa, ya tsarkaka daga haka. Li'anna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, domin ko duk abin da ke sama da ƙasa duk na Allah ne, ko khalqan wa milkan wa abidan. Yawa shi ya halicce su, kuma mallakarsa ne, kuma bayinsa ne, duk abin da ka gani. Don haka me yake buƙata? Ai mai buƙatar ɗa shine wanda ba shi da komai, ko? Sai Allah ce shi ganiyi ne, yana da sama da ƙasa da duk abin da ke ciki, duk nasa ne. To in ko yana da komai nasa ne, mallakarsa, to me zai da ɗa? Me ɗa zai masa na amfani? Babu. An gane wannan? Don haka Allah ba shi da ɗa. Yawwa, Allah ba shi da ɗa. Li'anna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Yace fal kullu mamlukuna lahu, dukkaninsu abin mallaka ne gare shi, muftaqiruna ilaihi, kuma su masu buƙata ne zuwa gare shi. Fa muhalun, don haka ba zai yiwu ba, an yakuna lahu sharikun minhum aw waladun, ya zama cewa a cikinsu yana da abokin tarayya ko yana da ɗa. Wannan muhal, in an ce muhal shine is impossible, ba zai yiwu ba a ce Allah ta'ala yana da ɗa a cikin wannan mallakar da ya mallaka na sama da ƙasa. Allah ba shi da ɗa, ba shi da shariki, ba shi da ɗa. An gane wannan? Yace walamma akhbara annahu al-maliku lil alami al-ulwi was-sufli, bayan Allah ta'ala ya ba da labarin cewa shine wanda ya mallaki duniyar sama da duniyar ƙasa, akhbara annahu qa'imun bi masalihihim ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, sai Allah ya ba da labarin cewa shine ke riƙe da maslahohinsu, duk amfaninsu na duniya da na lahira, wa hafizuha, kuma shine mai kiyaye su, wa mujazihim alaiha ta'ala, kuma Allah ta'ala shine zai ba su sakamako akan abin da suke aikatawa. To bayan ya faɗi wannan sai ya ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Ga wani zancen Allah ta'ala yana gaya mana, lan yastankifa Almasihu, shi Almasihu Isa ɗan Maryam ba zai taɓa ƙyamar, shine istinkafi, ƙyama, ka ƙyamaci abu, ba zai taɓa ƙyamar an ya kuna abdan lillahi, ya zama bawa ga Allah ba. An gane? Shi da za a tambaye shi, shi waye shi? Ai an tambaye shi tun yana jariri ya faɗa. Babu wannan zancen fa sai a gumu a cikin Alƙur'ani. Ƙala inni Abdullah. Kun ga bai sai me inni ibnullahi ba. Allah ya hana wannan ya fito daga bakinsa. Ƙala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Haka Allah ya sanya Annabi Isa ya faɗa tun yana jariri. Haka shi bawa ne na Allah, ba ɗan Allah ba ne, kuma shi mai sha'awar ya bauta wa Allah ne. Don haka in ka ɗauke shi ka ba shi matsayin da ba wannan ba, to shi baya so. Ashe waye ɓata lokaci? Kai ne. An fahimci wani abu? Shi yasa duk guluwi ba shi da amfani.
Yawwa, wuce iyaka wajen ɗaukar wani da kuzuzutawa da bashi matsayin da ba nasa ba, duk ba shi da amfani. Saboda shi in wanda ya san abin da ya kamata ne, to dama zai ce shi bai yadda da wannan abun ba. Ko yanzu Annabi Isa ran kiyama ba Allah zai tsaye da shi ba? Zai tambaye shi, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Me zai ce? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi, ku duba ku gani, rabbi wa rabbakum, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizur rahim, antal azizul hakim. Ku duba ku gazance ya barrantar da kansa cewa ya Allah, wallahi ba ruwana, ban faɗa ba. Haka duk wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko Annabi Isa shi ma Allah ne, a zo a bauta masa tare da Allah, to ran kiyama da shi za su fara faɗa da Annabi Isa. Haka Jesus alaihi salatu wassalam gobe kiyama shi zai fara barranta tun a duniya ma. Dawowar da Allah zai dawo da shi, kamar da manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma mun yadda ya zo a hadisi ingantacce cewa Allah ta'ala zai dawo da shi ya ƙara tabbatar wa Kiristoci cewa ba akan daidai suke ba. An fahimci wannan abu? Sannan Allah ta'ala zai karɓi ransa, zai karɓi ransa ya zama ya mutu, shikenan kuma sai a kiyama. Allah ta'ala ya taimake mu. To Allah yana ba mu labari, lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi. Annabi Isa alaihi salam baya kyamatar ya zama bawa ga Allah. Nan al'ubudiyya ash-shar'iyya ake nufi. Akwai al'ubudiyya shar'iyya, akwai al'ubudiyya al-qadariyya. To ba ita ake nufi ba, al-qadariyya ake nufi, al'ubudiyya ash-shar'iyya. Domin kuwa al'ubudiyya alƙadariya babu mai istinkafi, ba mai istikbari, har su Fir'auna duk kowa ya yarda shi bawa ne na Allah. An gane ma'ana, sun yadda ko ba su yadda ba, su bayi ne na Allah. Duk abin da Allah ya mallaka to mallakar Allah ne kuma bawan Allah ne, ko mutum ya so ko mutum ya ƙi. To wannan abin da za ka zama ƙaharan Allah ya fi ƙarfinka dole ka bi shi, wannan shine ubudiyya wace iri? Ƙadariya. An gane? Ita kuma ubudiyya shar'iyya shine ka zaɓa ikhtiyaran da kanka, ka zaɓi cewa ka zama bawa ga Allah. To Annabi Isa bai taɓa ƙyamatar ya zama abdan shar'iyyan lillahi azza wa jalla. An banji abin? Yawwa. Walal mala'ikatul muqarrabun, ko mala'iku waɗanda suke makusanta, duk su ma ba su taɓa ƙyamatar su zama bayi ga Allah ba. Bayi ne na Allah, kullum a cikin bautar Allah ta'ala suke. Sai Allah ya ce wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda ya kyamaci bautarsa, wa yastakbir, kuma ya girman kai, fasayahshuruhum ilaihi jami'a. To Allah zai tara su baki ɗayansu, dawa da waɗanda suka girman kai da waɗanda ba su yi girman kan ba. Sai ya yi tafsili kuma sai ce fa'amman ladina amanu wa amilu salihati, su ne waɗanda ba su yi istinkafin ba kenan ko? Yawwa. Amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai, fayuwaffihim ujurahum, to Allah zai cika musu ladansu. Allahu akbar. Dan kar ka hango ma cewa za a rage maka wani abu na aikin da kai, a'a, duk komai kankantar abin da ka aikata mai kyau to Allah zai cika maka shi, za ka samu ladansa. Fayuwaffihim ujurahum, sai kuma ya ce mai wa yaziduhum min fadlihi, zai ba ku ladan da kuka cancanta sannan kuma ya ƙara muku daga falalarsa. Abinda ba ku cancanta ba ma sai Allah ya ba ku. Waye mai muku wannan in ba Allah ba? Amma in a duniya ka zage shi kace yana da ɗa, in a duniya kace yana da shariki, To Allah ba ruwansa da kai. In mutum ya je gobe kiyama, haka Allah zai jefa shi a wuta, dan shi ya zaɓi ya kafirce wa Allah tun a duniya. Haka ya ‘yan uwa musulmi, ka riƙe aƙida, kar kai wasa da ita. Ka je wa Allah da aƙida mai kyau, ko kana da zunubai, ka taɓa can, ka taɓa can, ka taɓa can, an yi ƙuruciya, an yi menene, Allah ta'ala mai rahama ne, sai ya yafe maka abin da kai kaɗan, wallahi sai ya cika maka shi kuma ya ƙara maka, sai mizaninka sai ya nauyi saboda akwai tauhidi. Amma wallahi in ka bari ka je wa Allah baka da tauhidi, to shikenan an yi hasara. Duk abin da kake tsammani ma kayi, to in babu tauhidin nan gaba ɗaya ba za a ko auna mutum ba, ba awun aikin, ba awunsa shi gaba ɗaya, sai wutar jahannama. Ya za ka yi kai hasara. Da haka ku dawo a jama'a, a dawo a riƙe tauhidi, a tsaya Allah guda ɗaya ne, shi kaɗai ne, shine abun bauta. Duk abin da ba Allah ba kar a bauta masa, ko mutum ne ko mala'ika ne. An gane wannan? Yace fa ammal ladina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadli, wa ammal ladina stankafu, amma waɗanda suka kyamaci bautar Allah, wastakbaru, suka girman kai, fayu'adhibuhum azaban aliman, to Allah zai ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi, zai azabtar da su. Ƙarshen girman kai ku shine a ce ga ka ana azabtar da kai, ko ba haka ba ne? Mai girman kai da ɗaugawa shine dama ai yana kyamatar bautar Allah ana fatan, ana fatan. In an ce anafa shine dama mutum ya riƙa yin da wani girman kai, yana ɗaga hanci sama. Ne alamar girman kai dama shine ɗaga hanci sama, shi yasa ake kiran girman kai ake kiransa anafa, saboda mutum yarfa'u anfahu, yana ɗaga hancinsa sama, ko ana hura shi, ko ana jin ni wane ne. To duk wannan wanda yake da tsabar girman kai dama ai kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cewa Allah ta'ala zai azabtar da duk wanda yake yana da ko mithqalu dharratin min kibr. Allah zai azabtar da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana, Allah ya tsare mu. To Allah ya ce fa yu'adhibuhum azaban alima wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Kuma ba za ka saman musu ba, ba za su samar wa kansu ba, wani ma ba zai saman musu ba waliyan, wanda ba Allah ba a saman musu wani waliyi, wato majibinci, wala nasiran, ko kuma wani wanda zai zama mai taimakon su. Babu mai taimako, babu majibinci, babu masoyi da zai zo ya tsare ka daga azabar Allah. In Allah ta'ala ya kaddara mutum ya mutu babu imani, to ran kiyama babu wanda zai zo ya ce ya Allah wannan nawa ne, mabiyina ne, a bani shi zan tsere da shi. Babu wannan, ba za ka samu ba. Da ka tun a duniya mutum yi wa kansa ƙiyamun laili, ya rabu da kowa, ya kama Allah ta'ala. Ya ce walamma zakara ta'ala guluwan nasara, ko mutum ya lokacin yawwa, yayin da Allah ta'ala ya magana akan wuce iyakar kiristoci fi Isa alaihi salam. Kun ga wannan shine sunan su ko annasara, yawwa su ne kiristoci, yawwa. Wa zakara kuma ya ba da labari annahu abduhu wa rasuluhu, cewa annabi Isa bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Zakara huna, to a nan ya ambata annahu la yastankifu an ibadatihi rabbahu, cewa annabi Isa ba zai kyamaci bautar ubangijinsa ba, ba zai kyamata ba. Ai la yamtani'u anha raghbatan anha, ba zai ƙi saboda kyamatar abun ba, shine raghbatan an, yawwa. Amma zai bauta wa Allah raghbatan fi, ba raghbatan an ba, yawwa. Kun san bambancin wannan. Yace la huwa, ko shi annabi Isa, walal mala'ikatul muqarrabuna, ko mala'iku makusanta, fanazzahum anil istinkafi, Allah ta'ala ya tsarkake su suma daga kyamata, a ce suna kyamatar zama bayi. Wa tanzihuhum anil istikbari, ko Allah ya tsarkake su daga girman kai min ba yawa. Bayan ya ce fanazzahahum anil istinkafi wa tanzihuhum anil istikbari min babin aula.
Allah ya tsarkake su daga kyamata, to a ce kuma ya tsarkake su daga girman kai, ai shi ya fi cancanta. An gane? Yawwa, wanda bai girman kai ba, to ya za a yi ma ya kyamaci bautar Allah? An gane abin? Yawwa, ya ce wa nafiyu shay'i fihi ithbatu diddihi. Duk abin da aka kore shi, to ai ana tabbatar da kishiyarsa ne. Yawwa, ai fa Isa wal mala'ikatu, da Annabi Isa da mala'iku al-muqarrabuna, qad raghibu fi ibadati rabbihim, suna da kwaɗayin su bauta wa ubangijinsu, wa ahabbuha, kuma sun so yin haka ɗin, wasa fiha, kuma sun yi ɗawainiya, sun yi ƙoƙari wajen yin hakan, bima ya liƙu bi ahwalihim, kowa gwargwadon abin da ya dace da halinsa, shi a matsayinsa na mutum, su kuma a matsayinsu na mala'iku, kowa bai kyamaci bautar Allah ba. In aka ce wane bai kyamata ba, ashe mai ake nufi? Yana so. Ko in aka ce wane yana so, ashe bai kyamata ba, shine abin da yake nufi. In aka tabbatar da abu, to kamar an kore kishiyarsa. In aka kore abu, to kamar an tabbatar da mene? Kishiyarsa. Yace fa aujaba lahum dhalika sharaf al'azim, Allah ta'ala ya tabbatar musu wannan daraja babba, wal fawz al'azim, da kuma wato cin nasara da samun babban rabo shi ma babba. Falam yastankifu, sai zama ba su kyamaci bautar Allah ba, an yakunu abidan li rububiyyatihi, ba su kyamaci su zama bayi ga rububiyar Allah ba, wala li ilahiyyatihi, haka nan kuma ba su kyamaci su zama wato bayi ta ɓangaren uluhiyya ba. Sun yadda su zama bayi ta ɓangaren rububiyya, Allah na gudanar da lamarinsu, ko sun ƙi ko sun so. To amma wannan sun zaɓa sun yadda, an gane? Yawwa, sun zaɓa sun yadda, shi yasa ya zama ubudiyya ce wacce shar'iyya. Yawwa, sannan sun zaɓa bi taujihi af'alihim wa ifradiha lillahi ta ɓangaren uluhiyya. Mun gani, ta ɓangaren rububiyya sun yadda Allah shine rabbinsu, ta ɓangaren uluhiyya kuma ayyukansu Allah kaɗai suke wa. Na san ko riga kun sani bambanci dama tsakanin tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya. Tauhidin rububiyya shine me? Ifradullahi ta'ala bi af'alihi huwa. Shi kuma tauhidin uluhiyya shine me? Ifradullahi ta'ala bi af'alil ibadi. Aikin ka kai bawa ya zama Allah kaɗai za ka yi wannan aikin, da tawakkalinka, da tsoron Allahnka, da imaninka, da duk abin da za ka yi na aiki, da sujadarka, da ruku'unka, da komai, ya zama Allah kawai za ka yi wa. Yanka da rantsuwa duk ka yi da sunan Allah, kar ka rantse da sunan kowa, kar ka yanka domin wani, amma sai da sunan wa? Sunan Allah. To wannan ibadar ai kaga ayyukanka ne. To ayyukanka kai wa Allah shi kaɗai, shi ake nufi da uluhiyya, shine tauhidin uluhiyya. Shi kuma rububiyya, tauhidin rububiyya shine ka yadda ka tabbatar cewa Allah shi kaɗai shine alkhaliqu, shine arraziqu, shine almudabbiru lil akwani. An gane? Yawwa, yanzu kun gane bambancin tauhidul asma'i was sifat. Kuma shi ma a babin layin ikrari yake, tare suke, shi yasa ake kiran su tauhidul ma'rifati wal ithbat, shine da tauhidul rububiyya da asma'i was sifat, saboda su suna magana ne akan abin da ba kai zaka aikata ba, kai zaka yadda ka karɓa ka amince cewa Allah shine mahalicci, Allah ya siffantu da siffofi, Allah yana da sunaye. To ka karɓi wannan shine kame kayi ikrari ka kuma sani. Shi kuma uluhiyya aikinka ne kai da zaka aikata, kai wa Allah shi kaɗai, kar kai wa kowa. Kun gane yanzu bambanci? Ku je a koya muku tauhidin uluhiyya da rububiyya. Yawwa. Allah ta'ala ya taimaka. Shine yasa yanzu rashin ilimin wannan abin shine zaka samu wani mutum malami ya zo yana inkarin wannan primary knowledge din a musulunci. Su sun ɗauka Muhammad bin Abdulwahab shi ya zo da waɗannan, su kuma sun tsani komai a ce Muhammad ɗan Abdulwahab. Duk abin da aka ce Ibn Taymiyya, Ibn Abdulwahab, to sun riga sun kore shi daga addini. Allah ta'ala ya kyauta.
Shi yasa suke kyamatar abu kuma suka jahilci abin da ya kamata a ce sun san shi. Allahul musta'an. To sai ce bal yarawna iftiqarahum lidhalika fawqa kulli iftiqar, suna ganin buƙatuwarsu zuwa ga bautar Allah ta'ala sama take da kowace buƙata. In ka duba tarihin annabawa za ka ga abin sha'awa, babu wanda yake sha'awar ya zama bawa ga Allah irin annabawa, musamman annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ubudiyya. Duk wani ɗan adam da Allah ya halitta bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sha'awar ya zama bawan Allah ba. An gane? Haka kai yanzu in ka zo kana ƙoƙarin ɗauke manzon Allah sallallahu daga matsayinsa na ubudiyya ka bashi wani matsayin daban, to da shi zaka fara faɗa. An gane? Shi ne farkon wanda zai yaƙe ka cewa kana so ka raba shi da matsayin da Allah ya zaɓar masa na ubudiyya da kuma risala. Kai kuma kana ganin soyayyarsa ce ta sa wai za ka ɗaukaka shi ka ce ya fi ƙarfin a ce masa bawa, sai dai a ce masa me? Ka gane ba ka ce masa Allah ba. Allah ta'ala ya kyauta. To sai ce wala ya zunnu, ko ka ce lokaci ya ƙare shi kenan ma gaba ɗaya? Ta abu mu kamar nan ba malam Ismaila. Wala yadhunnu ko wala yudhannu raf'u Isa aw ghayrihi min al-khalqi fawqa martabatihi allati anzala. To dole mu tsaya nan din, ba matsala. Kusa alama anan ba yadda zamu. Wala yudhannu ne ko? Yawwa, raf'u Isa aw ghayrihi min al-khalqi fawqa martabatihi allati anzalahu Allah fiha wa tarfa'uhu anil ibadati kamalan. Yawwa, kar a zaci wannan kamala ce. Wannan ne shine topic ɗin da muke zancen yanzu. Kar a yi guluwi, kar a wuce iyakan. Allah kai mu darasin mako mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu dora akai. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga wuce iyaka. Allah tabbatar da mu akan adalci, akan faɗin gaskiya, akan riƙo da gaskiya. Allah ya shiryar da duk wanda ya ɓata daga hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya dawo da shi kanta. Allah shiryar da mu baki ɗaya. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.